الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Lahadi ce da ta daidai da 20 ga watan Rabi'in Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1434, daidai da 3 ga watan March shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 125 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihu Muslim, wallafar al'imamu Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'a ba su manta ba, muna cikin Kitabul Iman, wato a inda Imamu Muslim ya tattaro mana hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yake ruwaito mana, yana fassara mana su da fassarar da malaman farko suka yi musu daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Muna ƙarƙashin babu bayani anna isti'zam al-waswasa wan nafrata minha min khalis al-iman wal amri bil isti'azati inda wuqu'iha. Babin da ke bayani akan cewa idan waswasi ya same ka, wato ya nemi ya rikita maka al'amari dangane da wane ne mahaliccin Allah Maɗaukakin sarki, tun da Allah shi ya halicci komai. To duk lokacin da wasuwasi irin wannan ko makamantan shi ya zo maka, idan ka girmama wannan abu, wato ka ɗauki wannan mummunan tunani ne, kai ƙoƙarin kuma gudu daga irin wannan tunani ta hanyar kauce mishi, to dalili ne akan cewa kana da tsantsar imani. Da kuma umarni da shari'ar musulunci ta yi akan idan ka ji haka ta faru gare ka, to ka rinka neman tsari. Idan ba ku manta ba, mun bayyana cewa wannan babin haka shi malam ya kulla shi a wannan nuska ta wadda take sharhi, take ɗauke da sharhin Sahih Muslim, wato Malam Muhammad ibn Ali ibn Adam ibn Musa al-Ethiopi, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Amma a mafi yawancin nusakh da ke hannun mutane na Sahih Muslim, taken babin ba haka ba ne. Ina fata an gane. Ku sake karanto me ke cikin naku. Babu bayanil waswasati. Ku kanku yana nuna ainihin nuskar taku ba guda ɗaya ba ce a zahiri. Babun fil amri bil imani wal isti'azati inda waswasati shaitan. Haka yake a naku?
Wannan ba haka take ba.
Babun fil amri bil imani wal isti'aza inda waswasati shaitan, wato babin da ke umarni da yin imani da Allah da kuma neman tsari a duk inda waswasin shaidan ya shigo maka cikin imani ga Allah. Akwai wanda cikin ku nuskar shi ba haka take ba? Eh? Waye?
Babu bayanin waswasati fil imani wa ma yakunu.
Ai mun wuce wannan babin. An wuce wannan babin ai. An wuce wannan babin. Babin da ke gaban shi zaka duba. Wannan duk mun gama tattauna waɗannan matsalolin ne, kawai ina tuno muku ne. Ai mun wuce, mun karanta wannan babin, an wuce. Eh. Kawai dai abin da za ku ce a cikin nusak ɗinku ko babu wannan babin na biyu. Kawai shi kenan. To a cikin wannan babi muke, babin da ke bayani akan cewa tunani zai rinka zuwar maka. Idan kuma kai malami ne, tun ana tambayar ka al'amuran addini da za a fahimta, wata ran za ka ji an zo ane maka tambaya, wai ala gafata malam, shi Allah waye mahaliccin shi ne?
Sai da Annabi ta kai ya gaya wa Abu Huraira cewa tun ane maka tambayoyi na fahimta, wata ran sai an zo an maka tambaya waye mahaliccin Allah. To za ka ji duk wannan karatu a yau insha Allahu ta'ala. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata na gabatar da cewa duk lokacin da ka fara samun ire-iren waɗannan tunanin, to abin da ya dace shine kamar yadda muka ji a karatu cewa kai marmaza ka ainihin roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ka. Raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallama rasula. Na yadda Allah ne Ubangiji na, Musulunci shine addini na, sannan Muhammad shine manzon da Allah ya aiko mini. To sa'an nan muka ji cewa ka rinka yawaita komawa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kana neman tsari a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ba ku manta ba dai, har wa yau na buɗe littafin ainihin Al'aqidatu Tahawiyya tare da sharhin Ibnu Abil Izzi Al-Hanafi, na karanto mana waɗannan bayanai waɗanda Al'imamu Ibnu Abil Izzi Al-Hanafi ya yi su domin ainihin ya nuna maka an samu wasu waɗanda a matsayinsu na malamai suka ainihin saki jiki, suka yi ta biye wa tunani irin wannan har tunanin ya kai su ya baro su. In Allah ya so, yau idan mun gama karatun babin kaf, bayan waɗannan ayoyi da kajiran na malam ya kawo, zan kawo mana waɗansu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda Annabi duk sanda ya tashi sallar dare yana yin addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mishi imanin shi da aƙidar shi. Allah ya kiyaye. Mun kwana akan wani hadisi na ainihin wato shi sahabi Abu Huraira, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda, wanda zan ɗan ƙara karanto wannan lafazi a inda ya ce: haddathana Harun ibn Ma'ruf wa Muhammad ibn Abbadin, wal lafzu li Harun, qala haddathana Sufyanu an Hisham an abihi an Abi Huraira قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يزال الناس يتساءلون حتى يقال: هذا خلق الله الخلق، فمن خلق الله؟ فمن وجد من ذلك شيئا فليقل: آمنت بالله. Muslim ya samu wannan hadisi daga malaman shi guda biyu, Malam Haruna dan Ma'aruf da kuma ainihin Malam Muhammadu dan Abbad. Amma dai Imam Muslim ya ce ya zaɓi lafazin Malam Haruna ne, shine wanda zai kawo mana. Ya ce waɗannan malaman nashi su biyu suka ce: haddathana Sufiyanu, malamin mu Sufiyanu ya ba mu hadisi. A nan abin da ake nufi da Sufiyanu, Sufiyanu dan Uyaina. An Hishamin an abihi, shi ko ya karbo daga ainihin Hisham, Hishamu dan Urwa, shi ko ya karbo daga mahaifin shi Urwatu dan Zubair, jikan Sayyidina Abubakar ne Siddiq ne, ta hanyar yar shi babba mace, ita ce As-Sayyida Asma, Allah ya ƙara musu yarda. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala, shi kuwa Urwatu dan Zubair ya karbo daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda. Wannan yana nuna ko ubanka malami ne ko akwai malami a gidanku, to kuma sai ka fita ka je kai karatu a hannun wasu malamai domin ilimin ka ya faɗaɗu, kuma ka samu albarka ka zauna gaban mutane da yawa sun koyar da kai ilimi, musamman ilimi bai tattari ya ƙare a gidanku ba. Yanzu wannan jikan Sayyidina Abubakar ne Siddiq ne ta hanya Asma'u. Kaga kakan shi Abubakar malami ne, uwar shi Asma'u malama ce, sannan uban shi ainihin Zubairu malami ne, sannan kanwar uwar shi Aisha malama ce. Amma duk da haka gashi ya je makaranta Abu Huraira ya koyo wannan karatun. Haka ake a tsarin ilimi, jama'a. Ko da yaya ne, ka je ka albarkatu da zama gaban waɗansu malamai domin ka samo irin baiwa da albarka da kuma basira wadda su kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. Qala Abu Huraira ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce: la yazalu nasu yatasaaluna hatta yuqala hadha khalaqa Allahu al-khalqa. Mutane ba za su gushe ba suna ta tambayoyi, a yi ta tambaya, tun ana tambaya aure, zakka, hajji, sallah, a yi ta tambaya har tambaya ta zama kuma an koma ana cewa to Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicci halittu, faman khalaqa Allah, to shi kuma Allah wa ya halicce shi? Haka mutane za su yi ta irin waɗannan tambayoyi. Sai Annabi ya ce: faman waje da min zalika shay'an, Duk wanda ya samu irin wannan waswasin a cikin zuciyar shi, ko ɗan yaya ne, falyaqul amantu billah, ya ce ni dai na yi imani da Allah, na yadda da Allah. Don haka duk wani tunani ma sai ya kau da shi. Wannan hadisi na Abu Huraira, kamar yadda muka ji a baya, banda Muslim, Bukhari ma ya fitar da shi, kamar yadda kuma har wa yau al'imamu Abu Dauda da Nasa'i dukkaninsu sun fitar da wannan hadisi. Sai dai al'imamun Nasa'i ya fitar da wannan hadisi ne a cikin littafin shi Amalul Yawm wal Laila, ba a cikin littafin shi Al-Kubra ko kuma Mujtaba ba. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi da al-Imam al-Humaidi a cikin littattafansu Al-Musnad. Al-Imam Darimi ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi Ar-Raddu ala al-Jahmiyya. Al-Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi Kitabud Du'a. Al-Imam Abubakar ibn Sunni ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi ma mai suna Amalul Yawm wal Laila. Al-Imam Abu Awana ya fitar da wannan hadisi a cikin nashi littafin Kitabul Musnad. Hakanan al-Imam Abu Nu'aymin a cikin littafin Al-Mustakhraj. Hakanan al-Imam Ibn Manda a cikin Kitabul Iman. Ibn Hibban ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi As-Sahih, kamar yadda al-Imam Abubakar al-Lalaka'i ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi As-Sunna, wato Sharhu I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a. Al-Imam al-Hafiz al-Baghawi ya fitar da wannan hadisi shi ma a cikin littafin shi shahararre mai suna Sharhu Sunna. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Mala ya ce almas'alatu thalitha fi fawaidihi minha bayanu anna alwaswasata la tadurru bil imani li'annaha mujarradu talbisi shaytani, wa hadha wajhu almutabaqa fi iradihi huna. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa waswasi da ke shiga cikin zuciyar ɗan adam, a cikin zuciyarka haka rinka waswasi na kafirci, kana tunanin cewa to wai ya halicci Allah ne, to wai yanzu yaya kaza, kana wasu munanan tunani. To irin waɗannan ba sa cutar da imaninka, ba sa rage imaninka. Don haka ne ma Imamu Muslim ya ƙulla wannan babi ko kuma ya kawo su a cikin wannan kitabi na imani, domin ya nuna maka cewa wannan bai taɓa imaninka ba, duk waɗannan abubuwa ne daga shaiɗan kawai. To menene yake wajibi a kanka? Sai malam ya ce wa minha wujubul i'radi an hadhihi alwaswas. To don haka abin da yake wajibi, duk lokacin da ka ji irin wannan waswasi ya shige ka, ka rinka ƙoƙarin kawar da zuciyarka daga gare su. Wa adamul isgha'i ilaiha, kan ma ka rinka saurarawa mai zuciyarka take tuna maka. Waliltija'i ila Allah ta'ala fi daf'i sharrihi anhu, da kuma ƙoƙarin komawa zuwa ga Allah wajen tunkuɗa sharrin da ke tattare da irin wannan waswasi. Wa an ya'lama al-abdu anna hadha al-khatir min waswasati shaitan, kuma bawa ya san cewa irin wannan tunanin ko to ba kowa ba ne, shaiɗan ne. Wa huwa inna ma yas'a bil fasadi wal ighwa, shaiɗan kuma yana ƙoƙarin ya batar da kai ne, ya rikita maka al'amari. Fa yu'ridu anhu al isgha ila waswasatihi, dan haka idan yayi ƙoƙarin ya ɓadda kai kaƙi, to sai ƙoƙarin koma maka zuwa ga waswasi wanda yake zaton ta nan zaka saurara mishi. A ƙarƙashin haka, wal yubadir ila qat'iha bil ishtighali bi ghairiha, da zaran ka ji irin wannan tunanin yana zuwar maka ko, ka yi ƙoƙarin ka yanke tunanin ta hanyar sako wani tunanin ko wani aikin wanda zai ɗauke hankalinka gaba ɗaya daga wannan tunanin. Ka ji abin da yake wajibi gare ka. Wa minha wujubu tajdidil imani kullama wajada al insana fi qalbihi shay'an min al waswas. Duk lokacin da ka ji irin wannan waswasin ya shigo maka ko, to kai ƙoƙarin sabunta imaninka ta hanyar faɗin cewa amantu billahi wa rasulihi, ni dai na yarda da Allah da manzon Allah. Duk abin da ka ji zai rikita maka imaninka, sai kai marmaza sai ka kauce, sai ka ce ka yarda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa minha wujubul isti'aza billahi ta'ala. Wannan hadisi yana nuna mana in haka din ta faru, bayan ka bayyana imaninka ga Allah, to wajibi ne kuma ka nemi tsari a wurin Allah. Waliltija'i ilaihi fi daf'i waswasi shaitan, da kuma neman ka koma ga Allah wajen tunkuɗa duk wannan rikici da shaidan yake kawo maka. Li'annahu alqadiru alaihi, domin Allah shine yake da iko akan ainihin ya ture maka wannan rikita rikita da shaidan yake kawo maka. Qala Allahu azza wa jalla, ku ji abin da Allah ya ce. Allah ce waye? Inna ibadi laysa alayka laysa alaihim laysa laka alaihim sultanu. Kai Iblis, bayina fa baka da wani iko a kansu, Illa manittaba'aka min al-ghawin, sai daga cikin waɗanda yake batattu ne suka bi ka. To kai kar ka yadda ka zama cikin batattu, shine kangararru waɗanda duk yadda za a gaya maka ba za ka ji ba. In ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata na makon da ya wuce, mun ji inda babban malami irin Ibn Juwaini, bayan da ya samu kanshi a tsawon wannan bata, sai ya zo yana cewa abin da ya kai ni zuwa ga wannan bata, na kutsa kaina ne cikin abin da aka hana ni. Malamai kullum suna tsawa, kar ka je ka shiga cikin ilimin da zai ruɗa maka tunani, shine ilimin philosophy. Wato ilimin philosophy, kamar yadda na faɗa mana, haramun ne a cikin addinin Musulunci ka ɗauko philosophy ka ce ta hanyar philosophy ne za ka san Allah. Amma idan ta hanyar rayuwa ne, to wannan ana iya saka philosophy a cikin medicine, ana iya saka philosophy a cikin engineering, ana saka philosophy a cikin invention, a cikin technology, a cikin ko menene, domin tunani ne na yaya za a yi kaza da ba zai yiwu ba, to ya za a yi wannan abin ya yiwu. Ta hanyar haka ne ake kirkire-kirkiren abubuwa da yawa. To amma wajen ya za a yi a san Allah, to ba a buƙatar wani tunani na wani mutum kowane iri ne. Allah ya saukar da Ƙur'ani, ya faɗi hanyar da za a bi a san shi. Wace hanya za a bi a san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya saukar da Ƙur'ani, manzan Allah ya bayyana hadisai. To waɗannan hanyoyin kaɗai ake sanin Allah da manzan shi. To duk wanda ya ce zai ɗauko ƙa'idoji da irin ainihin tsare-tsare, concept of philosophy, in ya ɗauko tunani irin na falsafa ya ce da haka zai san Allah, to zai haifarwa da kanshi rikici. Kuma in wasu suka rudu suka bi shi, to su ma abin da zai faru kenan. Wannan ita ce raba gaddama wadda ta turke akan intanet yau shekaru kamar 5 ko 6 da suka wuce akan website na Nigerian Muslim Network. Akwai wani fage ne a intanet wanda yake matasa masana da ƙwararru waɗanda suke da ilimi na addinin Musulunci da activists suke rubuce-rubuce na ainihin musulmin Najeriya, MNS, Nigerian Muslim Network, NNM kenan ko Nigerian Muslim Network, NMN haka, Nigerian Muslim Network. Wannan gaddama ta turke tsakanin su Dr. Ahmad ɗan gidan Abubakar Gumi da su Dr. Abubakar Birnin Kudu, babban malami ne na akida da tauhidi ne, abokina ne, mun yi makaranta a Jami'ar Bayero da ke Kano. Rikici ya tufke a tsakaninsu. Kai Dr. Ahmad, kai tsaye ka ce ilimin falsafa ilimi ne da ake buƙatar shi gaba ɗaya a cikin addinin Musulunci. To shi ma Malam Birnin Kudu ya yi condemning wannan magana, kuma gaskiya ne a yi condemning maganar. Haka ike, in dai a cikin addini ne, wajen sanin Allah ba a buƙatar philosophy, ba a buƙatar psychology, ba a buƙata ko kaɗan, ko misƙalar zarratin ba a buƙata. Don haka kun ga ilimin mantiki aikin banza ne, ba shi da amfani ko kaɗan wajen sanin Allah, ba a buƙatar shi, sharri ne, musiba ce. Ko mun fahimta, jama'a? Hakanan duk wani abu da za a ce ga wata hanya da za a san Allah ba ta Ƙur'ani ba, ba ta hadisi ba, ba a buƙatar ta. To amma philosophy da kuma concept na philosophy da concept na psychology, do we need it in Islam? Yes, of course we need it in our social sciences, pure sciences, and every aspect of life. But when it comes to theology, we don't need any philosophical concepts. In ana magana sanin Allah, ba a buƙatar psychology, domin a nan za a gaya maka ne kawai, dole ka yadda, domin Allah bai taɓa sakkowa ka gan shi ba. Ka gaya min wace hanya abin da ka taɓa gani shi ne za a ce to yi tunani game da shi ka fitan mana da wani ƙarin bayani. Misali, yanzu ni halitta ne, bawa ne cikin bayi da Allah ya halitta. To aka ce dube ni, to yi rubutu a kaina, ka yi tunani, Kaga za ka iya, don akwai abin da zai taimake ka wajen ka yi tunanin, tunda ka ganni ka ji magana ta. Don haka za ka iya rubuce-rubuce da yawa akai kuma ka dace. Haka ne ko ba haka ba? To kaga yanzu idan aka zo ana magana dangane da ire-iren waɗannan abubuwa, humanitarian sciences, political sciences, duk waɗannan abubuwan, law, engineer, duka ana buƙata, za ka iya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma ka taɓa ganin Allah ne? Sirrin aike da Allah yau manzan Allah ka sani? Baka sani ba. To a nan sai ka tsaya abin da ya zo Ƙur'ani da hadisi kawai ka tsaya. Wannan rikicin idan ba waɗanda suka tsaya suka yi nazari ba, ba sa iya warwarewa, domin kullum matsalar da take faruwa, 'yan Arabiya galibi da malamanmu na Musulunci suka tashi sai su ce gaba ɗaya ba a buƙatar psychology, ba a buƙatar philosophy gaba ɗaya. Su kuma 'yan boko sai su ce ina zai yiwu a ce ba za a yi amfani da philosophy ba? Wato kuskuren shine, in dai a wajen sanin Allah ne, to ba a buƙatar psychology, saboda Ƙur'ani ya bayyana mana waye Allah. To abin da Ƙur'ani ya faɗi a tsaya a nan, ba daɗi ba ragi. Kun fahimta, jama'a? To ba a buƙatar psychology ko concept na wane ne wane ne nasu. Amma idan musulmi suka tashi suka karanta Alƙur'ani, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Yanzu kun ga wannan aya, aya ce wadda ta zo da concept na science, na halitta, na ƙirƙirowa. Allah ya ce yanzu kafirai ba sa ganin cewa sama da ƙasa da amanna suke, sai muka raba su, da muka raba su kuma muka sanya ruwa shine sinadarin rayuwa. Kafirai ba za su yi imani da Allah ba? Na'am, shi Ƙur'ani ba littafi ne na science ba, amma littafi ne na signs. Allah ya sa ka bambance science, science. Ƙur'ani ba littafi ne na science ba, amma littafi ne na signs, signs. Alƙur'ani littafi ne na ayoyin Allah, ba littafi ne na kimiyya da fasaha ba, amma a cikin shi akwai kimiyya da fasaha. Don haka hatta kimiyya da fasaha da ke cikin Alkur'ani ko Allah ya kawo ta ne ba don kimiyya da fasaha ba, sai dai don te leading ɗinka zuwa ga imani da Allah. Na haka da Allah ya fara musu wa'azi a wannan aya, ya ce awalam yaral ladhina kafaru annas samawati wal arda kanata ratqan. Kafirai ba sa ganin sama da ƙasa da amanna suke? Fafataqnahuma, sai muka wara su, wannan te sama, wannan te ƙasa. Sai kuma Allah ya ce wa ja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, sannan muka sanya ruwa da shi ne kowane abu yake rayuwa. Yanzu kaga ayar tana cike da sciences, amma menene makasudin Allah? Afala yu'minun, ba za su yi imani ba? Kaga Allah ya kawo wannan sciences din ne don ya nuna sign na isar Allah. To in kun fahimci haka, Ƙur'ani ba littafi ne na science ba, ba littafi ne na kimiyya da fasaha ba, amma littafi ne na ayoyin Allah da wa'azozin Allah. Amma daga cikin hanyar da Allah yake bi yake wa'azi, to akwai kimiyya da fasaha, domin tana kewaye da ɗan adam. Yanzu bayan kusan shekara 1400 sai kafirai ɗin suka bincika, sai suka gano cewa e, sama da ƙasa da amanna suke, sai ainihin ta fashe, sai sama te sama, ƙasa te ƙasa, kuma sai wani hayaƙi ya fita. Exactly haka hadisi ya fassara. Amma sai after 1400 years sannan kafirai suka iya gano haka. Amma mu muna da shi documented in the book of science. Jama'a, kun gano wannan da kyau? To yanzu kaga ita wannan ayar ta zo ne don ta tabbatar maka da tauhidi, kai imani da Allah. Don haka Allah ya ce afala yu'minun, ba za su yi imani ba? Kun fahimta, jama'a? To yanzu a ƙarƙashin wannan aya za ka iya zuwa kai bincike, sai ka ga wace kimiyya da fasaha ke cikinta. Shi yasa Professor Maurice Bucaille, Daga ƙasar Faransa ya ɗauka, ya yi bincike, ya gano gaskiyar waɗannan abubuwa ɗin. To sa'an nan sai kuma bayani biologically da Allah ya nuna cewa komai da ruwa Allah ya halicce shi, kuma komai da ruwa yake rayuwa. Kaga a nan yanzu in ka zo za ka dubi ayar from the scientific point of view, You need what? You need psychology, you need philosophical concepts. Amma in ka zo za ka yi imani da Allah fa, baka buƙatar wani psychology. Allah ya ce sama da ƙasa a manne suke a da, ha? Ya raba su, hayaki ya fita tsakani, kawai sai ka ce ka yadda. Ba sai ka gano ba, kawai ka yadda. So ba a buƙata a lokacin sai ka tsaya ka ga da wata ka'ida ta psychology, ai sociology sun ce kaza, ai ga wani formulation, ai ga wasu rules. We don't need that here. Ba ma buƙata, kawai sai mu ce mun yadda. To yanzu tunda mun yadda, dama haka Allah yake so, shi yasa a ƙarshe ce afala yu'minun. To mun yi imani. To kaga yanzu tunda mun yi imani, mu mumine ne ko? To sai kuma mu ce waɗanne irin ilimi ne ke cikin wannan gurin? To yanzu in muka zo za mu binciki ilimin kuma ko? To babu laifi sai mu ɗauko psychology da philosophy da concept wane ne duka, sai mu applying don mu gano wasu abubuwa. Allah ya sa kun bambance. Jama'a, kun fahimci wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka ainihin gaskiya saboda Allah an yi wannan tataɓurza akan ainihin intanet a wannan lokacin. Gaskiya ni ba na sa musu baki, na kan karanta ne kawai. Ni na san abin da na yi imani da shi kawai, shi kenan. Saboda wani lokacin al'amuran 'yan Najeriya, wato haƙiƙanin al'amari, wani lokacin ba a mutunta. Misali yanzu Dr. Abubakar Gumi, shi Dr. Ahmad Abubakar Gumi bai kamata yi wannan magana ba, domin in one way or the other gaba ɗaya ba fagen shi ba ne, gaba ɗaya bai da alaka da wannan abu. Dr. Abubakar kuwa shi wa yake da suna Birnin Kudu, shi fagen shi ne, kuma ɗan boko ne, ya yi karatun bokon, kuma ya zo har yana da PhD daga Jami'ar Islamiyya da ke Madina a kan wannan ilimin na tauhidi. To amma shi Dr. Ahmad sai mai da malanta sai ta zama gargajiya kawai, sai na ga tun da shi malami ne yana da ikon akan kowace matsala sai ya yi magana. A'a, malami in ma ka zama kana da takhassusi a wani wuri, ma'ana ga inda ka kware, to ba za ka yi ikon magana a wani wuri ba sai abin da ka kware. Idan kuma ka kware a fannoni da dama, to waɗannan fannonin iyakacinsu kake da magana a kai. Waɗanda baka kware a kai ba, dan kai malami ne, ba za ka yi magana a kai ba. Kun ji abin da yake saka fitina a Najeriya. Kai malami ne, alaramma, mahaddacin Alkur'ani, amma baka san tafsiri ba. To idan wani ya zo yana bayani dangane da wata aya, amma fa shi bai haddace Qur'ani ba, baka da ikon cewa mu da muka haddace Qur'ani ma mu za a gaya wa kaza. A'a, ai hadda kai baka san fassarar shi ba. Shi kuma ko da yake bai haddace duka ba, amma shi kuma ya san fassarar shi. Ashe shi authority ne, shi hukuma ce, zai iya yancin maganganu dangane da tafsiri. Kai kuma an zo ƙarfin hadda a zubo tilawa, kai kuma kai ne kake da magana. Wannan lokacin iya abin da ya kamata kenan a fahimta. To amma da dama Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi yana shiga ire-iren waɗannan rigingimun. Wasu ma rigingimun sai ya shiga, sai ka je yana alfahari wai shi saboda baban shi malami ne. Ilimi da baiwar kuɗi da baiwar fasaha da fahimta ba ta da alaƙa da uban da ya haife ka, domin jahili yakan haifi malami, malami yakan haifi jahili. Ashe abin ba gado ba ne, ba alaƙa ba ne. Ko an fahimta jama'a? Duk wannan tunani ne irin na mashirmanta. Saboda haka gaskiya a cikin ilimin sanin Allah ba a buƙatar psychology, ba a buƙatar philosophy ko kaɗan, ba a buƙata, domin waɗannan ilmomi ne asalinsu na kafirai waɗanda su suke amfani da su wajen gano wasu ƙirƙire-ƙirƙire da sauransu. Girkawa da mutanen ƙasar China da mutanen India da makamantansu su ne suka fara raya waɗannan ilmomin. An fahimta jama'a? A zamanin Sayyidina Umar ne da aka fara shiga ana ɗibo ainihin littattafansu. Sayyidina Umar da aka kawo, Umar yake cewa waɗannan littattafai ba ma buƙatar su, a je a tattara su a ƙona su.
Domin idan abin da ke cikinsu alheri ne, to alherin da ya zo mana a cikin Alkur'ani ya wadatar mana, ba mu buƙatar wani. Idan kuma sharri ne, don me za a je a fassara sharri a kawo musulmi? Na haka a zamanin sahabbai waɗannan littattafai ba su samu shigowa da karɓuwa ba. Daga baya ne aka zo zamanin tabi'ai, aka samu wasu suka je suka fassaro su da nufin cewa ana ganin waɗannan concepts ɗin, waɗannan irin tunanin da ƙa'idojin za su taimaka wa musulmi wajen fahimtar wasu abubuwa na kimiyya da fasaha. Kun ji fa? To kun ga wannan gaskiya ne. To amma sai wasu suka yi zarbaɓi wajen amfani da waɗannan ƙa'idojin kuma wajen fahimtar tauhidi. To tauhidi ba wata hanya da za a fahimce shi sai ta Ƙur'ani da hadisi. To da zaran ka ɗibo wata hanya, to za ka saka kanka a rikici. Na haka waɗannan mutane irin su Ibn Juwaini suka saka kansa a cikin mummunan rikici. Suka je suka ɗibo irin waɗannan ilmomi na psychology, suka yi ƙoƙarin karanta tauhidi da kuma fassara da fitar da ma'anonin tauhidi akan haka. Aka waye gari Ibn al-Juwaini, kun ga har wani littafi ya rubuta, gashi, duk a cikin wannan ilimin ya rubuta shi. Gashi, Alkafiyatu fil Jadal. Ibn al-Juwaini shi ya rubuta wannan littafi, Alkafiyatu fil Jadal. Ma'ana wannan littafin ya rubuta shi ne don ya kawo maka ƙa'idoji na ilimin mantiki da falsafa wanda ike ta hanyar haka ne wai za a san Allah. To amma in ba ku manta ba, bari in ɗan ƙara tuna muku har wa yau maganganun da Ibn al-Juwaini ya rinka faɗi, waɗanda muka zo muka karanto su a wancan mako, wanda ainihin shi Ibn al-Juwaini ya rinka yin nadama dangane da waɗannan irin ilmomin. Kun tuna inda Ibn Abil Izz yake cewa: "Wa kadhalika qala Abul Ma'ali al-Juwaini rahimahullah, ya ashabana." Ƙarshen rayuwar shi yake cewa: "Ya ku almajiraina, ya ku abokaina, la tashtaghilu bil kalam, kar ku shagaltu da ilmul kalam," wato ilimin da ake ƙoƙarin sanin tauhidi amma ba ta hanyar Allah ba, wato ta hanyar philosophy. "Falau araftu anna al kalama yablughu bi ila ma balaga mashtagaltu bihi." Ya ce da na san cewa wannan ilimin zai iya kai ni irin rudanin da na samu kaina, to da ban shagaltu da shi ba. Wa qala inda mautihi, da ya zo rasuwa sai ya ce: "Laqad khudtu al-bahr al-khiddam," haƙiƙa na kutsa tekun da ike na shiga ba zan iya ƙetarewa ba kuma ba zan iya dawowa da baya ba. "Wa khalaitu ahlal islam wa ulumahum," ne watsi da musulmi da ilmomin musulmi. "Wa dakhaltu fil ladhina hauni anhu," na shiga cikin abubuwan da musulmi sun hana ni, an yi nasiha, an ja kunne na, na ce a rabu da ni. "Wal'ana," a yanzu gashi zan mutu, in ji Ibn al-Juwaini. "Fa in lam yatadarakni rabbi bi rahmatihi," idan rahama Allah bata zo gare ni ba, "falwailu ibn al-Juwaini," ni Ibn al-Juwaini na shiga uku. "Wa ha ana za a mutu ala aqidati ummi," to amma dai gani zan mutu akan aqidar uwata. Aw qala ala aqidati ajaiz ne sabar, ko kuma ya ce gani zan mutu akan aqidar yan tsofaffi masu sai da gyada da rogo da tattasai da atarugu a bakin hanya, waɗanda yake su ba in ba wani abu ya rikita imanin su ba, duk inda ka taba su me za su ce maka? Mun yi imani da Allah. To ya ce dai kawai dai zan dai mutu akan aƙidarsu. Ma'ana ka ji malami ya gama karatu tsaf, ya ƙare kusan shekaru 60 da wani abu yana karatu, amma ƙarshe ya zo ya samu kanshi a cikin ruɗanin da shi da kanshi yake cewa yanzu ya dawo kuma yana bin muƙallidai ne, yana bin waɗanda ba su san karatu ba, saboda ya shiga karatun amma karatun ya ruɗa shi. To ina sanar da dukkan wani mai saurare na akan wannan irin ilimin na tauhidi da muke inkari, shine tauhidin da da a ƙasar Hausa kake jin ana cewa kar ka karanta tauhidi ya zurfi, don in ya zurfi zaka ce ba Allah. Wannan tauhidin ne lalatacce, amma tauhidin Ƙur'ani da hadisi, da gwargwadon yadda kake ƙara zurfi, da gwargwadon yadda kake ƙara sanin Allah. Amma irin wannan tauhidin sai a ce kai dai ka yi kaɗan, saboda in kai da yawa zaka zo kana cewa ba Allah. Wannan irin tauhidin ne wanda yake na ilmul kalam, wanda ya samo asali daga philosophy da ainihin wato concept na psychology. Sa'an nan aka zo wai suka yi ta rarrage mishi ƙarfi, aka yi ta rarrage mishi ƙarfi, har ya waye gari wai ya zama abin da ake kira ilmul kalam ko kuma mantiki.
Shi yasa in dai wajen sanin Allah ne, ina ƙara gaya muku, ba ma buƙatar philosophy, ba ma buƙatar mantiki, ba ma buƙatar psychology, ba a buƙatar su kaf in dai wajen sanin Allah ne. Allah da kanshi ya bayyana kanshi, Allah ya bayyana mana waye manzan Allah, manzan Allah ya bayyana mana waye Allah, manzan Allah ya bayyana mana waye shi da kanshi manzan Allah. To duk abin da ya shafi sanin waɗannan, to ba a buƙatar ilimi kowane iri sai na Ƙur'ani da hadisi. Don haka in dai har gane ma'anar la ilaha illallahu ne, to a tsaya ma Ƙur'ani da hadisi kawai. Amma in aka zo za a karanta political science, ana so za a karanta medicine, ana so a karanta bio kaza, ana so a karanta architect kaza, wannan babu laifi, sai a gayyato duk waɗannan concepts ɗin. An fahimta? Za su taimaka maka, wannan babu laifi. Ina fatan yau na warware mana matsalolin. To bari ku ji sakamakon rashin warware wannan da ba a yi a da, sai ake ɗibo concept na psychology da philosophy ana kawowa cikin tauhidi. Shi yasa sai aka rinka samun wasu abubuwa na munanan maganganu daga waɗanda suka yi karatun boko. Shi yasa sai wasu suka rinka kyamatar boko. Wato an rinka cuɗanya abin ne, komai a rinka aje shi a inda yake. An fahimta jama'a? Ai ka ga mai sai da kalanzir yana sai da manja, ko baka taba gani ba? Yana sa bututu ɗaya wajen awo? Yawwa. To duk ran da ya sa bututu ɗaya wajen awo, to duk dai wanda ya sai manja shine ran nan ya shiga ciki. Allah ya sa kun fahimci wannan misali. Wannan misalin shi kanshi psychology ne, philosophy ne. Ma'ana, ka taɓa ganin mutum ɗaya ga garwan manja yana sayarwa, ga kuma garwar kalanzir. Idan mai manja ya zo siye, sai ka ga ya wanke, ya wanke, ya wanke hannun shi, sannan sai zo ya auna, akwai bututu, akwai kwalba, akwai roba, akwai komai na manja. Idan mai kalanzir ya zo akwai. To idan ya ga cewa to ai dai duk mai mai ne, ni kuma ni ne mai sayarwa, don haka me kake so? Manja. Don haka sai a ɗauko bututun kananzir, sai a ainihin ɗura maka manja da shi. Ha? To kaga mai siyan manja zai samu matsala, amma wanda ya zo zai sai kalanzirin, aka ɗauko bututun manja aka sa mishi, matsalar mai sauƙi ce. Haka duk lokacin da aka ɗibo ilimin psychology aka ce za a fahimtar da mutane tauhidi ta haka, to za a lalata tauhidin. Amma in aka ɗibo ƙa'idojin da da su ake fahimtar tauhidi, su ne ƙur'ani, aka ce ana so a yi amfani da su a fahimci sciences ko, babu matsala, babu matsala ko kaɗan. Allah ya sa kun fahimci waɗannan misalan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine malam yake bayani dangane da waɗannan matsaloli masu matuƙar muhimmanci insha Allah. Gashi nan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin. Kun san a ƙarƙashin fassarar ta ne muka tsaya muka ɗauko waɗannan bayanai. Allah yake cewa Iblis, bayina na gari baka da wani ikon ɓadda su sai dai wanda ya riga ya bi ka daga cikin ɓatattu. To waye ɓatacce? Shine wanda aka ce mishi kar ka bi hanya kaza za ta ɓadda kai, shi kuma ya kafe sai ya bi ta. Saboda akwai mutanen da sun yadda hanyar ɓata ce kaza, to amma wai sai su ga a su suna da ilimi, suna da fahimtar da in sun shiga ciki su ba komai. To daga haka ne sai su samu kansu a cikin rikici. Haka al-Imamul Ghazali ya samu kanshi a cikin irin wannan rikicin, amma shi Allah ya tarfa wa garin shi nono, saboda ƙarshen rayuwar shi sai ya zo ya gane duk waɗannan abubuwa shirme ne, sai ya yi watsi da su, ya zo ya lazimci Alƙur'ani da hadisi, su kaɗai yake karantawa, har aka samu gawar shi ya rasu yana rungume da Sahihul Bukhari. Allah Maɗaukakin sarki gafarta mishi. Wa qala, kuma Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun wa kafa bi rabbika wakila. Bayina baka da iko a kansu ya kai Iblis, Ubangijinka ya isa ya zama wakilinka wajen tsare ka. Don haka duk lokacin da ka samu kanka a cikin ruɗani, ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa minha an yaj'ala al-abdu adawata shaytani nusba ainihi da'iman. Wannan karatu yana nuna mana to tunda dai ka ji shaiɗan zai shiga ya fita, Har ya zo maka ta cikin zuciyarka yana saƙa maka munanan abubuwa. To ya zama wajibi bawa ya tsai da idon shi ƙyar, yana lura ta ina ne shaiɗan zai bullo mishi domin ya kauce. Wa ya tazakkara bilistimrari qaulahu azza wa jalla. Sannan diman da'iman bawa ya rinka tunanin maganar Allah da Allah yake cewa, ya bani Adama, ya ku 'yan Adam, la yaftinannakum shaitanu, kar fa ku sake shaiɗan ya rikita ku, kama akhraja abawaikum min aljanna, kamar yadda shaiɗan ya fitar da iyayenku daga aljanna, yanzi'u anhuma libasahuma, yana cire musu suturunsu, yana mai da su tsirara, liyuriyahuma sau'atihima, dan ya nuna musu tsiraicin junansu. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shi fa shaiɗan da shi da jama'a shi, aljanu da shaidanu, suna ganin ku ta idda ku ba kwa ganin su. Ma'ana yanzu shaiɗan ko aljani sai zo ya zauna a nan cikin mu, mu ba ma ganin shi, amma shi yana ganin mu. Ku je ku saurari wani ƙasar daga cikin kasusuwa na ruƙuya da nake yi, har na zo na ba da labari a cikin karatun Sarimul Battar. Ina yin ruƙuya ne yau kusan shekara 17 da ta wuce, 1996 ko 95. Sai wani shaidani ce mishi, "Fita, shaidani, baka jin magana, kaza kaza." Ne mishi wa'azin na abin nan. Ce, "Wallahi malam, ni ba shaidani ba ne, ni ma faɗa almajirinka ne." Na ce, "Kai ɗin?" Ya ce, "Sosai." Ya ce, "Kullum kana karatu ina nan hagu da kai." To shine da na faɗa sai kowa ya dubi hagun ne ga a'a, ina zama. Ina fata an gane. Eh, ana iya, ba a iya ganin su in suna cikin surar da Allah ya halicce su, amma in sun rikida sun zama wani abu, ana iya ganin su. Kar kai mamaki yanzu wannan da ke kusa da kai kullum kuna zama wuri ɗaya, har ka ba shi lamba waya, kar kai mamaki iblis aljani ne. Ni kar kai mamaki, kar kai mamaki cikin abokinka akwai aljani, baka sani ba, ba lallai ba ne. Duk ku gama hira, ku yi exchanging waya, ku yi text, da daddare ku yi cool call duka, kuma yana can a daji, a can jikin tsamiya ko abin nan. In gari ya waye za a to karatun fiqh sira, kuma ya rikida, ka gan shi da rigar shi ta ustazai. Kar kai mamaki ko kaɗan, ba bakon abu ba ne ko kaɗan. Ka karanta littafin Malam Abdullahi Ashibli, na jin gashi nan, wane ne, wane ne? Duba mana littafin Abdullahi Ashibli, Ahkamul Murjan fi Lata'if Ahkamul Jan. Yana nan nan haka na gansu, ina fata an gane. Ahkamul Murjan fi Lata'if Ahkamul Jan littattafai ne na tarihin aljanu malamai suka rubuta. Ba wani ba bakon abu ne. Lokacin da za a yi yaƙin abin nan, me yake da shi ne ko lokacin da za a yi yaƙin Badar, ai shaidan ya yo shiga irin ta jangwarzo, Surakatu ibn Malikin al-Mudlaji. Duk mutanen Makka sun san shi, wani ba ƙauye ne mai ƙarfin tsiya. In da ya shiga yaƙi to ran nan kuna da nasara. Da ya tashi zai ruɗe su kawai sai yo shiga irin tashi, ya ɗauki komai irin nashi. Da ya zo kawai sai suka gan shi a tsakiyarsu. A Suraka ya ce, "Ai mun ji za ku yaƙi mutumin ne, mun kawo gudunmu." A ce, "Eh." Ya ce, "Ku zo mu je." Sai ya ɗibe su, suka bi shi ana rawa ana jin daɗi. Ai yau za a yi maganin mutanen nan, ai yau. Sai da aka je tsakiyar daga za a fara bugawa. Shi shaidani ne, shi kuma yana iya ganin abin da su ba sa gani. Saboda haka su kafirai ba sa gani, amma ga mala'iku suna sauka sun zo taya musulmi. Yo ai da wannan shaidani ya ga abin nan sai kwashe a guje. Sai suka ce, "Ila aina ya Suraka? Ina za ka tafi, Suraka?" Ice, "Ina, inni ara ma la tarau, wallahi na ga abin da ba ku gani ba, inni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah." Sai gudu. Sai da ya kai su bakin daga tukuna. Haka duniya da lahira shedan sai ya kai ka dab da inda za a gama da kai sai ya ɓace. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Don haka shedanun aljanu da aljanu jimillar su, ko da musulmin su, Allah ya yi musu iko akan irin wannan rikidar. Kaga wannan littafin gashi, babban malami Malam Abdullahi Ashibli ya rubuta shi yau kusan shekara 800 da ta gabata. Akamul Murjan fi Ghara'ibil Akhbari wa Ahkamil Jan. Gashi Duk abin da kake nema na tarihin aljanu, ɗabi'unsu, abincinsu, aurensu, yaya haihuwarsu, da duk abin da kake nema, ka je ka karanta, malaman musulunci sun rubuta. Kuma wannan littafin ɗaya ne cikin ɗarurukan littafi da aka rubuta, aka yi bayani dangane da ire-iren wannan. Ga Fathul Mannan muna da shi a makarantar nan, wanda Shekul Islam Ibnu Taimiyya yana daga cikin manyan malaman Ahlus Sunna waɗanda suka ƙware game da sanin duniyar aljanu. Shine manyan malamai suka bi littafan shi, duk aka tattaro maganganun shi aka rubuta Fathul Mannan dangane da tarihin aljanu da komai. Dukkan musulmi, musamman ɗaliban ilimi, suna buƙatar su yi wa aljanu kyakkyawan sani, saboda maiwa kana mu'amala da su da yawa baka sani ba. Maiwa wata mu'amala za ta haɗa ka ta aƙida ko ta addini ko ta wani abu. Musamman daga cikinsu akwai shaiɗanu waɗanda suke ƙoƙarin ɓadda 'yan adam. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya mana wa'azi, ya ce: "Ya bani Adama, ya ku 'yan adam, la yaftinannakum shaitanu, kar ku sake shaiɗan ya rikita muku al'amari, ya ruɗa muku al'amari, kama akhraja abwaykum min aljanna, kamar yadda ya ainihin fitar da iyayenku daga aljanna, yanzi'u anhuma libasahuma, ya kwaɓe musu tufafinsu." Annabi Adamu da Hawwa'u suna cikin aljanna cikin ni'ima da kwanciyar hankali. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara, babu yunwa, babu tsiraici. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, babu kishi, babu rana da za ta doke ka, ba cefane, ba noma, ba wahala. Ka ci hani'an mani'an, ga matarka, ba ɗauke wuta, ba ɗauke ruwa, ba network problem, ba layin man fetur, ba kuɗi account ya yanke a banki, ATM card, duka ba matsala. Suna zauna aljannar ragadan, abin da suke so shi suke samu yadda yake abin nan. Allah ya ce: "To, ya Adamu, kaga wannan? Eh, to makiyinka ne, tun kan a halicce ka yake maka kutu-kutu, kai a hankali." To amma Iblis ya yi karatu da yawa, ya san fanni-fanni na digirori, ya ƙware. Don haka da ya tashi sai ya zo wa Annabi Adam a matsayin mai wa'azi. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zo ya ce: "Haba Adam, ni ba makiyinka ba ne." Wa qasamahuma, ya ci musu laya, ya rantse da Allah, inni lakuma laminan nasihina, ai ni mai nasiha ne, ni masoyinka ne. Allah da kanshi sai tsaya ya ta'aliki, ya ce wa dallahuma bi ghurur, ha? Bi ghururin, ya ruɗe su, ya rikita musu al'amari, sai suka gamsu. Sai Adam ya ce: "To yanzu ya kake so a?" Ya ce: "A kaga wannan bishiyar? Eh, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalid. Kawai wani sirri na zo in gaya ma irin namu na malamai. Wannan sirrin, kaga wannan bishiyar da aka hana ka? Eh, to wannan bishiyar abin da yasa aka hana ka, wai ba a so ka dawwama ne, ba a so ne ka dawwama cikin sarauta. In ka ci, to sarauta har abada, ba mutuwa." Allahu akbar. Kun ji da haka aka ruɗi ubanmu. Don haka har yau ko duk da ka ga ɗan talaka, in ka ce mai ranka daɗe, sai ga ya fara hura hanci kamar budiddigi. Ɗan talaka ne fa, duk gidansu ko mai anguwa babu, amma da ka ce ranka daɗe, sai ga hancin shi yana balau balau, yana ya ji daɗi, saboda asali akwai jinin son sarauta. Ya ruɗe su, shikenan. Falamma zaqa shajara badat lahuma sau'atuhuma. Suna gutsirar wannan bishiya, suna ɗanɗanawa, shikenan sai duk tufafin jikin sai rinka tsagewa yana zubewa. Sai kuma ana taro tufafi a nan, Hauwa tana tarewa nan, ina asiri ya tonu. Allah ya faɗa muku. Shine a nan Allah yake ba da labari, yanzi'u anhuma libasahuma, ya yi ƙoƙarin cire musu suturarsu, liyuriyahuma sau'atihima, domin su ga al'aurar junansu. Da rana tsaka a tsakar gida, kana kallon tsiraicin matarka, tana kallon tsiraicinka, kai ka san haka ba daidai ba ne, ita ta san ba daidai ba ne, amma suturar kunyi kunyi ta zauna a jika ta ki zama. Al'amari ya rikice kenan. Wannan shine matakin farko da suka fara gani. Allah Maɗaukakin Sarki ce innahu yarakum, shi Iblis yana ganin ku, huwa wa qabiluhu, da shi da ƙabilar shi, su ne aljanu, Min haythu la tarawnahum, ta yadda ku ba kwa ganin su. Abin da yake nufi a nan, wallahu ta'ala a'lam, yadda yake ganin ku a surar ku ta mutane, to ku ba kwa iya ganin shi a surar shi ta aljani. Amma idan aljani ya rikida, ina ƙara tabbatar muku ana iya ganin shi. Kuma aljani yana iya rikida ya zama komai. Amma asalin halitta aljanu nau'i uku ce. Haka hadisi ya zo sahihi a cikin Sunan al-Baihaqi, Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi. Asalin halitta aljanu nau'i uku ce. Akwai aljani iska, iska ne shi, tunda aka halicce shi iska ne. Akwai aljani maciji, shi tunda aka halicce shi maciji ne. Akwai aljani wanda an halicce shi a matsayin kare, shi tunda aka halicce shi a matsayin kare aka halicce shi. To waɗannan irin nau'uka na halitta aljanu, a haka ɗin kuma in sun so su rikida su zama wani abu, za su iya rikida. Kaga dai aljani wanda yake iska ne, waɗannan Annabi ya ce su suna iya shiga ko ina, su tashi su sauka, su dama iska ne. Don haka na daga cikin kuskuren da Bahaushe a duniyar rashin karatu ita ce da ya ɗauka dukkan inda aljani yake kawai iska ne. A'a, akwai aljanin da yake ba iska ba ne. Akwai aljani maciji, misali kububuwa, wannan ɗan gajeren maciji mai kai kamar zabo, aljani ne, amma sai Allah ya yi shi a surar maciji. Don haka yana iya tashi, za ka ga ya tashi kamar yadda zabo yake tashi, ka ji ya wuce kanka, kuma maciji ne amma aljani ne. To sannan akwai aljani haka Allah ya halicce shi amma a kare, shine bakin kare. To yanzu in ka fahimci wannan da kyau, a waɗannan surori da Allah ya halicce su, to kuma suna iya rikida su zama komai. Duk sai da malamin nan ya tattauna, shin sun zo rikida akwai wani button ne, wato akwai wani wurin makashi ne da suke kunna a jikinsu? Ƙarshe malam ya ce ba wani abu, haka Allah ya halicce su. Yanzu kai mutum, dubi yadda kake ha yanzu a haka da kake a tsaye, idan ka tashi zama akwai inda kake taba a jikinka ne? Sai dai kawai ka zauna. Idan ka tashi waigawa, akwai wata giya ne da kake waigawa kai haka? Sai ka duba, kana zaune ka tashi ka yi gaba ka yi baya, ba wata giya da kake sa wa kanka reverse. In ma ga kana haka, to an san akwai matsala, ko kuwa? To kun ga idan kun gane wannan jama'a, halitta ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Amma abin duk da nake so in kai ku zuwa gare shi shine, duk wanda ya sake shedan ya batar da shi, ko shi ya baiwa shedan dama, domin duk wata ƙofar rago da shedan zai maka, kaji gashi Allah yana tona asirin shi. Allah ya ce inna ja'alna shayatina, lallai mu mun sanya shedanu auliya lillazina la yu'minuna, su ne majibintan al'amarin waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Duk wanda bai imani da Allah ba, to shedani shine majibincin al'amarin shi. Shi yasa zaka ga bokaye da 'yan tsubbu da matsafa gaba ɗayansu da shedanu suke aiki, su ne waliyansu, su ne majibintan al'amarinsu. To haka nan duk inda zaka ga lalataccen mutum, ɗan iska mai yin shirka ko makamantan haka, zaka tabbatar da cewa shedan shine waliyul amri, shedan shi ke jagorancin al'amarin shi. To ana neman ka da kullum ka rinka tuna wannan aya, ita ce za ta sa ka zama dindindin kana sane da cewa shedan maƙiyinka ne. Don haka duk inda ka ji wani mugun abu ya zo maka ko, to kai marmaza ka roki Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ka. A wata ayar ko Allah cewa yake inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shedan maƙiyinku ne da gaske, kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana gayyatar jama'a shi ne domin su haɗu a wuta gaba ɗaya. A wani wuri Allah cewa yayi qala fabima aghwaytani, Iblis ne ya magana ya ce to ya Allah, tun da dai kabatar da ni saboda Adam, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, ni kuma hanyar ka ta ƙwarai ita zan je in zaune a kanta, ba zan bar su su bi ka ba. Ma'ana duk inda alheri yake shedan zai je ya zauna a wurin don ya tabbatar da cewa baka bi wannan alherin ba. Sai ya ce thumma la'atiyannahum min baini aidihim, zan zo musu ta gaba, wa min khalfihim, zan zo ta bayansu, wa an aimanihim wa an shama'ilihim, Zan zo musu ta dama, zan zo musu ta hagu. Wala tajidu aktharahum shakirina. Wannan Iblis ne fa saboda rashin kunya yake gaya wa Allah wannan magana a gaban shi, cewa in dai ni ne, to sai na rikita waɗannan bayin naka da ka la'ance ni saboda su, sai duk inda kake zaton za su bi ka, sai na je na tara wannan hanyar, dama da hagu, gaba da baya, ko ta ina, sai na tabbatar da cewa mafi yawancinsu ba su bauta maka ba. Tsarki ya tabbata ga Allah. Shi yasa idan kai karatu a cikin babin kaddara da qada'i, zaka ji malamai suna tattaunawa. To yanzu wannan shedani da yake wa Allah irin wannan cin mutunci, wacce hikima ta sa kuma Allah ya halicce shi? Da tun ranar farko da ya faɗi wannan magana, ba sai Allah ya buge shi ba? A'a, Allah yana da hikimar yin komai. Shine tun farko da Allah ya tsara halitta shi, ya tsara cewa mafi yawanci 'yan wuta ne. A duk cikin mutum 100, to ɗaya ne zai shiga aljanna. To tun da Allah ya tsara haka, haka ya tsara, ƙaddara ce azaliya, Allah ba zai canza ta ba. To dole ya samar wa da kanshi hanyar da za ta tabbatar mai da wannan ƙaddarar. Shine sai ya samar da wanda zai rinka ɓatar da bayin. To amma da yake Allah adili ne, sai kuma ya gaya mana tarihin wannan mai ɓatarwa, kuma ya gaya mana hanyar tsari. To wannan hanyar tsari ita ce muke tattaunawa a yanzu, saboda kaji zai fito maka, zaka je sallah ne, zaka je azumi ne, zaka yi kaza, duk aikin alheri sai ya ga ya hana ka. To duk in ya rasa yadda zai bullo maka, to zai bullo maka ta zuci, ya zo ya rinka kawo maka waswasi. Duk waɗannan da kuke ga su je su kashe mutane nan, su buga nan, su yi nan, ko zai zauna ne shi kaɗai, sai ji zuciyar shi tana saƙa mai, ina ma da ya kashe mutum kaza, ina ma da wuri kaza ya ga ya gobara, ina ma da bala'i kaza. Duka shaidan ne. Da a ce a lokacin nan zai yi marmaza ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yana gyagijewa sai ji kuma wannan tunanin ya kau, sai ji yana mamaki yaya abin ya zo mishi. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru. Masu tsoron Allah idan shaidan ya taɓe su, sai su marmaza su faɗaka. To faɗakan nan ko ita za ta sa kai ta'awuzi. Don haka kullum ka rinka neman tsari daga shaidan, a wurin sallah ne, a wurin jima'i ne, a cikin rayuwarka ne, game da 'ya'yanka ne, game da dukiyarka ne, game da aƙidarka, sai ka ne kana neman tsarin Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya tsare ka daga shaidan. Dan duk yadda baka tunani, na farko ya girme ka, na biyu ya fi ka karatu, sai dai karatun shi karatun banza ne tunda ba sanin Allah a ciki. Kuma wai ya yi fushi ne, wai tunda har Allah ya la'ance shi saboda Adam. Amma abin cewa haka siddan da Allah ya gama halitta Adam ya tsine wa Iblis? Allah ne ya mai da Adam ya zama alƙiblar da za a bauta mishi. Iyakar sirrin kenan. Yanzu kana jin Ka'aba da muke fuskantar ta muna sallah, ita muke bautawa? Bautar Allah muke, amma sai Allah ya mai da ƙibla ita ce hanyar da ibada za ta taho. To ana nan sai Allah ya halicci Adam, sai ce ya mai da Adam ya zama alƙiblar da za a bauta mai. Don haka duk wani mala'ika da wanda ke tare da mala'ika ya faɗi ya yi wa Allah sujuda, amma sujuda gata a zahiri za a ganta ga Adamu ce. Me zaman lafiya kenan? Mala'iku duk sai suka yi sujuda. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafiri. To kaga wannan kin sujudar da ya sai Allah ya tsine mai. To yanzu Allah ya tsine wa Iblis ne haka siddan saboda Adam, ko saboda taurin kai da Iblis ya yaƙi bauta wa Allah? Saboda taurin kai. To amma kaga sai komar da laifin akan wa? Kamar kana da ɗa ne babba da ƙarami, sai ka ce wa babban ya wanke wa ƙaramin kashi, sai ya ƙi, sai ka buge shi don ya ƙi wanke wa ƙaramin kashi. Sai ya zo yana jin haushin ƙaramin. Za ku ga a haka ɗabi'a, eh? Sai ga yana jin haushin shi, amma me laifin ƙaramin? Ina fatan kun fahimta jama'a. Don haka me laifin Annabi Adam? Ba shi da laifi.
To amma sai koma yana jin haushin Annabi Adam, sai ya ce to in dai shi ne da aka tsine wa saboda wannan ko, ya ce to zuriya wannan kuma ba za su zauna lafiya ba. Wallahi jama'a, bari ku ji makircin Iblis ya kai, idan ya rasa idda zai yi da kai akan ka bar ibada ko kaki, to sai ya barka kai ibadar, amma sai ya zo ya rikita maka ibadar. Idan yayyai da kai kaki ka bar ibada kaza, sai ƙoƙarin ingiza ka sai kai wadda take ƙasa da ita. Misali, sai a kira sallah, zo ka yi sallah, ana ce maka hayya ala sala, ana ce maka as-salatu khairun minan nawm, kai kuma sai ka ce to ai kana ƙoƙarin wata aya ne, kai marmaza ka haddace ta. A wannan lokacin shedan ne yake ce maka wannan aya tana da muhimmanci, kai ƙoƙari ka haddace ta, saboda a lokacin ya gane cewa yin karatun Qur'anin ba shi ya fi alheri ba, ka taho sallah shi ya fi alheri. To shine in yayi ya hana ka alheri kaƙi, sai ya ɗaukan maka alherin da yake ƙasa, sai ta baka muhimmancin ka idan kai asarar wancan babban. Idan kana karatun Alkur'ani aka kira sallah, to a lokacin nan wajibi ne ka bar karatun Alkur'anin ka taho sallah. A lokacin sallar ita ce tafi muhimmanci fiye da karatun Alkur'anin da kake. To amma sai nuna maka cewa wannan karatun yana da muhimmanci fa, Ƙur'ani ne fa. Yau Ƙur'anin ai shi ya zo da sallah, na haka sallah bata kai shi ba, tsaya ka yi Ƙur'anin. Wannan yana daga cikin madarijul Iblis fi tadlilin nas, yana daga cikin hanyoyi da zai bi ya batar da kai. Ko kun fahimta jama'a? To idan ka gane wannan duk, idan ya biyo maka nan kaki, ya biyo maka nan kaki, sai ce akwai ranar mutuwa, yana nan yana kallon ka. Ran da ka zo za ka mutu, sai ka taho za ka shiga gargara, kana ƙoƙarin ka cika da imani ko, sai ya buge ka, sai ya shiga, sai ya buge ka, sai ka suma. Saboda na ɗaya ya san cewa idan ƙarfe 4 da minti 1 ta yi, idan shi ne ajalinka, Allah ba zai ƙara maka minti 1 ba. To sai zo sai buge ka tun ƙarfe 3:30, ya tabbatar cewa lokacin da ranka zai fita to kana sumamme, domin kar ka cika da kalmar shahada. Saboda haka Annabi yake yin wata addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min al-hadam wa a'udhu bika min al-gharaq wa a'udhu bika min an yatakhabbatani ash-shaytanu inda al-maut. Allah ka tsare ni daga gini ya danne ni, Allah ka tsare ni daga gobara ta cinye ni, Allah ka tsare ni daga ruwa ya haɗiye ni, Allah ka tsare ni kada shaiɗan ya buge ni lokacin mutuwa, dan kar in iya faɗin kalma. Ku kiyaye jama'a. Shi yasa idan malamai suka zauna suka ce maka kaga kaza shedan ne, wallahi ka ɗauka kawai, saboda babu wanda ya san makircin shedan sai wanda ya karanta Ƙur'ani da hadisi. Zai iya bullo maka duk abin da baka tunani jama'a. Kana cikin sallah sai ka ji tusa ta zo, kana ciki sai ka ji tusa ta zo, saboda ya gane in yi maka haka zai ruɗa ka. Sai Annabi ya ce rabu da shi. Sai ka ji an zare wani abu a duburarka, sai Annabi ya ce sai in ka ji ƙara ko kuma in ka ji wari, amma in ba haka ba duk yadda ka ji ko za ka ji wani abu ya fito haka, feelings. To kar ka yi amfani da feelings, sai dai ka yi amfani da wari ko kuma ƙara. Amma dan ka ji zarar wani abu ta duburarka, manzo Allah ya ce shedan ne kawai ya maka haka dan ya rikita ka ne. Ɗalibi ne a Jami'ar Islamiyya, aka ba da labarin lokacin Bin Baz yana shine shugaban Jami'ar Islamiyya. Sai ɗalibin ya samu kanshi a cikin irin wannan rikicin. Kullun ya zo ya yi alwala, sai an kabbarta sallah, ana cikin sallah sai zuciyar shi tana ce mishi amma fa bai shafa wa kanshi ruwa ba. Sai ya koma, sai ya je sai ya sake alwala, kafin ya dawo an gama sallah. Ba dai ya kafe sai ya yi sallah ba, to bari shi ya mai asarar sallah a jam'i. Sai Bin Baz sai ya ce mishi abin da za a yi, duk sanda ka yi alwala, idan ka zo daidai shafar kanka, to kakka shafi kan, ka buɗe famfo kawai ka tara kanka fur, kanka ya jiƙa, to ka zo ka ci gaba da sallah. Ka gan kana sallah shedan ya ce baka shafi kanka ba, ga ruwa na ɗigowa, sai ka ce ƙarya kake, ga ruwa ma har yana ɗiga, ba ma shafa ba, ni da ne sufa a cikin. Duk waɗannan madariji ne wallahi, malamai ne zaka je su bayyana maka kawai. Amma in ba haka ba, haka za su bugo wa mace jinin haila wata 6.
Idan jahila ce, sai ta daina sallah, ta daina azumi. Asalin hailarta bata wuce kwana 3 ba, amma sai jini ya zo mata yana zuba mata wata 6. Sai al'amari ya rikide mata, sai ta je wurin malamai, sai su yi mata bayani yaya kaza, sai a ce shedan ne, rabu da shi. Da zaran ta ci gaba da sallah, ta rabu da shi, shikenan, sai kuma jinin ya ɗauke. Ga su nan zaka ga mace ta yi kabbara za ta yi sallah, sai ta faɗi ta suma. Amma da za ta kunna music a handset ɗinta ko, sai ka ji ta darau, ta wuni tsakanin kicin da ɗakinta tana girki. Amma da zaran ta yi alwala za ta yi sallah, sai ta suma. Sai a ce wai tana da ashiki. Shedani ne kawai. Ku je ku ta karanta mata Alkur'ani, da ya fita ya bata wuri, shikenan. Don haka duniyar shedanu makaranta ce mai zaman kanta, wadda Ƙur'ani da hadisai suka tsaya suka bayyana. Idan har kuna so ku fahimci addinin Musulunci fahimta ta gaskiya, to sai kun tsaya kun yi nazari a kanta. Shi yasa ka ga mun yi laccoci da yawa, tun laccan mu ta farko da muka yi Oktoba 1995 a ainihin Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, yau kusan shekara 13, 18 kenan za mu iya cewa ko. Kasusuwan suna nan guda 11. Muka bayyana tarihin shaidanu, tarihin aljanu, yaya rayuwarsu, yaya kaza, yaya kaza. Ba don kuma ba, saboda a san su, a guje su. Za mu sake maimaita wannan lacca a wannan makarantar tamu insha Allah, wadda ita ce za ta zama muƙaddima ta karatun littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatil Ashrar. Ma'ana za mu zo mu sake yin irin wannan lacca da muka yi a Kongo yau shekara 18 da ta wuce insha Allah. Idan muka yi wannan lacca, muka gama kawo tarihin shaidanu kaf, za ka ji tattaunawa ta ƙarshe na laccar zai kawo shine hanyoyin da shaidan ke bi ya cutar da ɗan adam. To hanyoyin suna da yawa. Akwai cutar da ɗan adam ta hanyar addinin shi, ta hanyar dukiyar shi, ta hanyar zurriyar shi, ta hanyar lafiyar shi. To duk in muka karkare gaba ɗaya, sai mu ce na daga cikin hanyoyin da shaidan kuma yake bi yana cutar da ɗan adam shine shaidan kan haɗa kai da ɗan adam wajen a cuci 'yan uwan shi 'yan adam. Wannan hanya ita ake kira a sihiru, sihiri. To ita ce za ta kai mu zuwa ga sanya karatun littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatil Ashrar. Za mu sake karanta wannan littafin insha Allah, tare da an karanta shi a wancan lokaci kaset 89. Za a sake zuwa a sake mishi karatu insha Allahu ta'ala. Kuma ina nan ina fassara littafin da Hausar boko insha Allahu, wanda a lokacin zai zama ga karatun ane ga kuma fassara. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mana. To jama'a, kun dai ji irin wannan alkawari da shaidan yayi, ya rantse wa Allah cewa sai ya zo mana ta dama, sai ya zo ta hagu, sai ya zo ta gaba, sai ya zo ta baya, sai ya tabbatar da cewa mafi yawancin 'ya'yan adam ba sa bautawa Allah. Na alaikum salam wa rahmatullahi barakatu. Haka. Eh, sosai kuwa, saboda muguwan mutuwa ce, amma tana da daraja. Hadisan duk sun inganta. Ya tabbata cewa wanda ruwa ya haɗiye shi, ko gobara ta cinye shi, ko gini ya danne shi, ya yi mutuwar shahada. Hadisai ne sahihai, suna nan anan cikin Sahihu Muslim. Amma kuma duk da haka Annabi baya fatan wannan mutuwar. Shikenan, ma'ana saboda mutuwa ce wadda yake akwai tsanani a cikinta, to amma tana da falala. To amma Annabi baya fatan irinta. Kamar mautul fuji'a ce, mutuwar da za ta zo fab ta kashe mutum. Annabi baya fatan irin wannan mutuwar. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Malam ya ce fa'iza alima abdu zalika, idan bawa ya san haka, wa annahu aduwwun ladudun, ya san cewa shaidan maƙiyi ne kuma mugun maƙiyi, la yumkinu taghallubu alaihi, ba zai iya yin galaba a kan shi ba. Fa innal aduwwa idza kana yura amakina ko idza kana yura amkana mudafa'atuhu. Idan kana ganin maƙiyinka ko, to za ka iya faɗa da shi. Ha? Wa amma al'aduwwu alladhi la yura, amma maƙiyin da ba a ganin shi fa, fala yumkin al-hadaru minhu, to ba za a iya gudu daga gare shi ba. Shi yasa tun da aka yi September 11th, wani analyst daga America aka sanya shi a tashar CNN, ya ce yana ba da shawara akan cewa kada gwamnatin America ta ce za ta yaƙi mutanen nan. Ya ce domin ba a iya yaƙar irin waɗannan waɗanda suke a ɓoye.
Ya ce shi ya sa Bill Clinton da aka kai hari a Kenya da Tanzania a ofishin jakadancin ƙasar nan ta Amerika ya ƙyale su, sai magana ta wuce a nan. Ma'ana 'yan sari ka noke, su suna ganin ka, kai baka ganin su. Kai baka san su ba, su sun san ka. Abin da malam yake kwatanta mana, haka shaidan yake. A daidai lokacin da ka gama ta'awuzinka kaf, sai ya gudu daga ɗakin, sai zo ya tsaya a ƙofar gidanka. In ka fito sai bi ka, baka gan shi ba. Ka gama ta'awuzinka kaf, ba dai ka kore shi daga gidan ba, sai zo ya zauna a seat ɗin baya a mota ka, ka tuƙa shi ya shiga owners corner. Kaga kenan ita ma motar dole sai ka nemi wacce addu'a ake in za a hauta. To idan ka fahimci irin wannan maƙiyi ko, sai malam ya ce fama baqiya lil abdi illa an yalja ila alladhi yarahu. To yanzu abin da ya rage wa bawa ko shine ya koma zuwa ga Allah wanda shi yake ganin shi. Shi yasa a wannan lokaci muka yi ta ba da shawarwari mu ma a ƙasar nan cewa matakin farko na maganin wannan fitinar shine a koma ga Allah a yi adalci, sannan a yi ta roƙon Allah, shikenan sai ku ga fitinar ta wanye. Wannan fitinar jama'a da ake fama da ita a Najeriya ta bama-bamai da sace-sacen mutane da harbe-harbe, daga Saudiya ta fara kafin a fara a Najeriya. Amma cikin kwana nawa ta kwanta? Sai aka fahimci babban abin shine ina aka yi kuskure a gyara. To sannan malamai, ku faɗa mana me kuke gani. Malamai suka ce to a ci gaba da roƙon Allah, barna da aka fara yi a ƙasashen nan namu a yi ƙoƙari a toshe ta, ana kiyayewa, shikenan sai Allah ya kwantar da abin. Tun da ake a Najeriya ba a taɓa samun la'ananniyar gwamnati wadda ma ba ta addu'a ko ta 'yan bidi'a irin wannan ba. Su waɗannan addu'ar ma ta 'yan bidi'a ba sa yi gaba ɗaya, ba abin da suke sai shan giya laila nahar. Ka gaya mana yadda za a zauna lafiya a ƙasa. Gaba ɗayan addu'ar sun gafala game da ita. Ba a taɓa lalatacciyar gwamnati irin wannan ba. Maganar ta saurari shawara me ya kamata, ba abin da ya shafe su. To ku bayin Allah na gari, tun da kuna cikin ƙasar, abin da yake wajibi a kan ku, ku yi ta addu'a cewa Allah ya zaunar da ku lafiya. Bala'i kuma, wanda ya nemi bala'i Allah ya haɗa shi da shi, iyakacinta kenan. Amma alal mustawa alhukumi, sai da ta kai Najeriya ita take ba wasu ƙasashen shawarar su rinka addu'a. Lokacin Abacha, shugaban ƙasar Nijar, da ya tashi zai fada da 'yan tawaye da ƙarfin tsiya, Abuja Abacha ya kira shi ya ce, kai, ba haka ake ba, malamai ake sawa su roƙi Allah, Allah ya zaunar da ƙasa lafiya, ba za ka iya ba. Sai je ɗauka, shikenan sai Allah ya zaunar da ƙasar lafiya. Shi ma Abacha lokacin da ta zo te ba sai aka tara ba, aka je aka yi addu'a. To wallahu alam, da Allah ya ga cewa abin da zai kawo zaman lafiya shine kowa ya mutu, sai kashe kowa lokacin, shikenan sai aka zauna lafiya. Saboda haka idan bala'i ya bala'i, fada ya haɗa ka da wanda kai baka ganin shi, shi yana ganin ka ko, to ka kai kukanka zuwa wurin wanda yake ganin shi, shine Allah. Yanzu kun ga duk waɗannan abubuwan da ake yi, wallahi al'azim ko, kashe waɗannan yaran da suke buga bama-bamai da duk wannan abun ko, wallahi ba shi bane. Ƙara bajet dangane da security, gayyato Amerikawa, duk wallahi ba shi bane, ƙara ruɗa al'amari ne. A tsaya a yi tunani na farko, ina ne ake da matsaloli tsakanin mu da Allah, sai a yi ƙoƙari a gyara. To sa'an nan sai a ce to malamai da bayin Allah da al'umma, ku yi ta addu'a Allah ya yi halin da ake ciki. Kai ka taɓa ganin bala'in da waɗannan mutane uku suka shiga da Annabi ya bada labari? Tafiya suke yi a tsakiyar daji, sai hadari ya taso, sai tsawa da kwaran kwatsa tana bugawa, ba gida gaba ba gida baya, suka rasa idda za su fake. Suna zuwa gindin wani dutse sai suka ga kogo.
Sai suka shiga, sun gama zama kenan, suna cewa, "Kai, lallai ruwan nan yayi yawa." Sai suka ji wani dutse ya gangaro daga sama daram, ya zo ya rufe bakin kogon. Sai kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to yanzu ya muka iya kenan? Can kafin wani lokaci sai ruwa ya ɗauke. Suka yi turawa duniya, suka kasa tura wannan dutse, kuma ya doɗe su, kuma ba gida gaba ba gida baya, kuma a tsakiyar daji a cikin kogon dutse. Sai ɗaya daga ciki sai ce, "Ku natsu, ba abin da zai cire mu daga wannan halin sai dai mu roƙi Allah da kyawawan ayyukan da muka san mun yi wa Allah. Don haka wa zai fara?" Sai wani ya ce, "To, ya Allah, ni dai na kasance ina da ainihin 'yar baffa, wadda yake wannan 'yar baffa ta kasance ainihin na jarabtu da santa." Ma'ana wan uban shi yana da 'ya, shi kuma ya jarabtu da san wannan 'yar yar wan uban shi. Kaga da sai ya aure ta salin alin, amma a shi so yake kawai ya lalata da ita. Ya ɗibi dukiya ya bata, ya yi, ya yi, ya yi, taƙi. Ran nan sai duniya ta juya mata, ta rasa abin da za ta ci, ta rasa komai. Sai ta zo ta ce, "To, yau dai ta yadda." Tana cewa ta yadda ɗin nan, me ya faru? Sai kawo maƙudan kuɗi ya bata. Ya kawo maƙudan kuɗi ya bata. Ta tuɓe, ya tuɓe, ya kwanta jikin shi, zai ɗauki azzakarin shi ya saka cikin farjinta. Sai ta ce mishi, "Ittaqillah wala tafuddanna al-khatama illa bi haqqihi." Ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe abin da aka rufe sai da haƙƙin shi. Ma'ana budurcin nan to sadaki ne kawai yake iya buɗe shi, amma duk abin da ba sadaki ba to ba haƙƙin shi ba ne. Ya ce sai ya ɗaga ta yana makyarkyata cikin tsoro. Kuɗin ma ya ce ya bar mata. Sai ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, wannan fasikanci da na fasa yi, idan na bari ne saboda tsoronka, Allah ka buɗe mana halin da muke ciki." Sai dutse ya matsa. Sai suka ce, "Masha Allahu, to amma kuma ba za a iya fita ba." Ta sai koma gefe guda. Na biyu sai ce, "Ya Allah, ni kuma ina da uwata da ubana sun manyanta, ina da bayi, ina da 'ya'ya, ina da mata, ina da dukiya. Kullum da daddare ni nake zuwa nake ɗibo musu nono da za su sha. Idan na kawo nonon nan, sai ainihin in bari har sai iyayena sun sha tukuna. Idan iyayena suka sha wannan nono, sannan sai in kaiwa matana, bayina da 'ya'yana sai su sha." Ya ce ran nan sai na tafi neman abinci, sai ban dawo ba, dare yayi, na samu uwata da ubana sun yi bacci. Na rasa abin da ke min daɗi, ga 'ya'ya da mata da bayi, kowa yana kukan yunwa, ni kuma na ka'idanta cewa sai iyayena sun sha tukuna sannan ‘ya'yana da matana za su sha. Ya ce na je na samu uwata da ubana sun yi bacci, na riƙe wannan ƙoƙo, ina riƙe da abin shansu da abincinsu, suna bacci har gari ya waye suka farka. Na ba su suka ci, suka sha, suka ƙoshi, sannan na kai wa 'ya'yana da matana ragowa. Me yake nuna a nan? Biyayya iyaye, fifita iyaye akan kowa. Sai ce, "Ya Allah, wannan biyayya da ne wa iyayena, idan kai ka san na yi saboda kai ne, ya Allah ka yaye mana halin da muke ciki." Sai dutse ya sake matsawa. To amma sai kuma ya tsaya daidai inda bai isa su fita ba. To wane, eh, ka tsaya ka yi addu'a mai kyau, kai ne na uku, don in to ko kuwa don in ta kubuce. To na uku ya ce, "Ni kuwa na ɗibi 'yan barema ne, wato 'yan kwadago, laborers, na sa su aiki, suka wuni suna aiki, duk na sallame su, guda ɗaya tafi bai karɓi haƙƙin shi ba. Na aje mai wannan kuɗi nashi. Ƙarshe na sai awaki suka ririta, na sai tumaki, na sai shanu, raƙuma, bayi, garke garke, ina nan ina tattalin dukiyar shi. Bayan shekaru da talauci ya buge shi, sai ya zo ya same ni, 'Mai gida, eh, ka tuna shekarun nan na taɓa maka kwadago baka biya ni ba?' Ya ce, 'Na tuna.' Ya ce, 'To na zo a bani haƙƙina ne.' Sai na ce mishi, 'Kaga bayin nan da shanu da raguna duka naka ne.' Sai ce, 'A kakkai min shigantaka, ka bani kuɗin bare mata kawai.' Ya ce, 'Wallahi naka ne, da ka tafi ɗin nan sai na ci gaba da jalauta su, su ne suka zama haka.' Ce eh, ce eh, ce to na gode. Sai kwashe abeban shi kaf, Ya ce bai bar min ko ƙwaya ɗaya ba. Sai ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, wannan amanar da na riƙe, idan na yi dan kai ne, Allah ka buɗe mana halin da muke ciki." Sai dutse ya kauce, sai suka fita. Wannan hadisi ne sahihi, yana nan cikin Musnadul Imam Ahmad da Bukhari da Muslim, daga sahabi Abdullahi dan Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗanne darussa wannan hadisi yake karantar da mu idan muka dubi halin da Najeriya ta shiga ciki? Shine na farko, idan hali ya zama bala'i da ake kira ma ta'ummu bihil balwa, ma'ana masifar ta shafi kowa. Waye wannan masifar bata kashe ba? Kaga dai ta ci manyan malamai, ta ci manyan 'yan siyasa, ta ci manyan sarakuna, ta ci masu kuɗi, ta ci bankuna, gidajen jaridu, ta kashe sojoji da 'yan sanda, ta kashe mai tallan gyada da rogo, ta kashe mai baro, ta kashe tsohuwa mai dinkin da kuli. Waye bata kashe ba? To wannan in bala'i ya kai irin haka jama'a, wawa ne ke cewa a zo a buga, wawa shi ke cewa a ci gaba da bugawa. Amma mai hankali sai ce to a koma ga Allah. Ko kun fahimta jama'a? Ya za ku yi Turawa su fi ku hankali? Ba ra'iwar haka a Ingila aka samu wasu yara 'yan sakandare suna yawo da bindiga a cikin London, kawai suna ta kashe mutane. 'Yan sakandare ne, 'yan SS2 fa, kawai abin da suke kawai kashe mutane suke, ba wai sai wanda ya musu laifi ba, a kawai 'yan amore ne kawai. Da sun ga kawai sai su ɗirka maka bindiga, sai su dariya, kuma sai su ɗauki hoton ka su je sa intanet da daddare. Haka kawai suke ta kashe mutane. Wannan maganar jama'a, madadin a tura sojoji su ta musu ruwan bama-bamai, sai aka ce a koma majalisa a zauna. Da aka koma majalisa, tashar BBC live ta sa zaman majalisar. Wani ɗan majalisa ya miƙe ya ce, "Ku saurara, something must be wrong within ourselves." Ya ce akwai abin da ya faru a cikinmu, akwai abin da muke ba daidai ba, mu je mu tsaya mu yi tunani, nan da 'yan kwanaki a dawo a zauna. Dukkan sai suka ce yes, a je a dawo. Bayan kwana 3 aka je aka dawo, aka ce an gano kaza, an yi magudi kaza, an yi kaza, nan aka kashe wani yaro kaza, ba abin da aka yi nan kaza. Sai aka ce to kowa yadda a gyara, e to an kafa kwamiti. Kafin sati ɗaya shi kenan masifar an neme ta an rasa. Waɗannan Turawa kenan, ba su da addini, amma suka tsaya suka dubi me ya dace su yi. Amma a Najeriya kuna tare da malamai, kuna tare da masana, kuna tare da masu ilimi, kuna tare da kaza, amma kawai sai a ce wai a ƙara kuɗin security, a ƙara kaza, a sa. Kuna ganin, ku je ku binciki yaran nan in kun je kun haɗu da su a prison. Na zauna da yaran nan a prison, ku je ku ji abin da suke cewa. Cewa suke in suka tashi za su wuce da bom, wani lokacin zuwa suke su ɗauko soja, su biya shi kuɗi ya ɗauki bom ɗin a cikin motar shi ya kai musu inda suke so. Ka gaya mun me ya rage kuma? Ba an sa checkpoint ba? Ba an sa road block ba? Waye a road block ɗin? Mala'ika ne? Soja ne ko ɗan sanda? To sai ya ga soja a cikin uniform ya taho da motar shi, zai bincika ɗan uwan shi soja ne? To sai ya zama a cikin motar akwai bom, wannan da ke gaba kuma su ne ake nema, ya ba shi 30,000 zai kai mai Kano. Jama'a, kun fahimci wannan saƙon tukuna? To me zai maganin wannan musibar? Shine a koma ga Allah. Amma wancan ɗan iska ya sha giya, in an ce mishi akwai security matsala, ya ce ku ƙara musu kuɗi, a je a ɗibo sojoji daga Benue a sake turawa wurin. Mahaukaci ne, zai ƙara rikita mana ƙasa ne. We don't need him as a leader. Zai ƙara rikita mana ƙasa ne. Duk wanda zai ce ga abin da za a yi na addu'a da roƙon Allah, a daina zalunci, a koma ga Allah, a yi adalci, a ji tsoron Allah, wallahi shine consultant na gaskiya. Amma kawai a ce a shi kenan, a je a ƙaro sojoji, America ta zo. Kuna ji ga abu ya faru a birnin London bara-bara. Wani irin makamin ne ba su da shi? Makaman sun musu yawa, har zuwa suke suna kashe bayan Allah kyauta. Amma da matsalar ta faru sai suka ce su bincika, an gano kaza, an gano kaza, to a gyara. Shikenan. Allah shine muqallibul qulub. Allah ne ya cire hannun shi a zukatan waɗannan yaran suke abin da suke yi. Idan kuka koma kuka ce Allah mun tuba, Allah ka yafe mu, Allah a ɗaga mana ƙafa, sai Allah ya ji tausayin ku, sai juya zukatansu, sai kuma su ga cewa kaza bai dace ba. Shikenan, it's as simple as that. Wallahi idan ka je ka ga yaran da suke kashe mutane a Najeriya suna buga bom ko, they are very ordinary. Wallahi wani ko sunan shi bai iya rubuta da Hausa ba. Karka shi yasa suke rena abin, sai su ce waɗannan yaushe suke da wannan fasahar. Kana wasa da Allah ne. Ka manta Allah ya mai da tsuntsaye a Makka su ne waɗanda suka rinka jeho bom, tarmihim bi hijaratin min sijil. Su wane ne? Tsuntsaye. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran. Tsuntsaye ne suka rinka jefa bama-bamai a Makka lokacin da matsala ta matsala. Amma me yasa Allah ya aiko tsuntsaye suka rinka jeho bama-bamai? Wani azzalimi ne ya zo zai kashe bayin Allah haka siddan. Kuna fahimta al'amarin nan? Da aka kira kakan Annabi aka ce mishi, kai dattijo, na ga karamaka, me kake so in maka? Gashi za mu rusa gidan nan. Sai ce, ranka daɗe, e kaga 'yan raƙuman can da aka kama, e to su ne nawa, shi nake roƙon a bani a bebe na in je zan ɗaure su. Ca kai kana dagacin mutane, na zo zan kashe mutane da gari kuma zan rusa ɗaki, ba za ka roƙi alfarma ba? Ya ce a'a, ranka daɗe, ni dai a bani raƙuma na. Kaga wannan ɗakin, walil baiti rabbun yahmiha, ɗakin yana da ubangiji, in aka je za a taɓa zai tare shi, amma raƙuma ana rabbuha, ni ne ubangijinsu, a taimaka a bani abebena. Da aka bashi abeban shi ya ja ya samu wuri ya ɗaure. Mutanen Makka gaba ɗaya komawa suka yi kan duwatsu, sai kowa ya tsaya yana kallo. Za a rusa Ka'aba, sai kowa ya koma yana kallo, ba ruwansu. Haka Abrahata ya taho, nan ne aka tare su, aka yi musu tarmihim bi hijaratin, tsuntsaye. Idan Allah maɗaukakin sarki zai sa tsuntsu ya jeho bom, Yara matasa 'yan shekara 17, 20 ba za su iya ba? Sai ku ce kun yi underrating ɗinsu, sai ku ce waɗannan yaran, ku bar su ku gani nan da wata 3 su ci gaba da yin ba su taking over ba. So ba ƙarfi ake nunawa ba, ana yi ne da intelligence. Part of the intelligence shine aje a samu masu ilimi, masana, waɗanda suka karanta da suka karanta yanzu, me kuke gani? Sai su ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Shikenan sai ka ga Allah ya yayyafa wa bala'in ruwa. Wallahi jama'a, a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, a ƙofar masallacin daga jikin kabarin sai ƙofar, wallahi Turawa ne musulmi sun yi umara sun fito, yara suka sa bindiga suka harbe su. To me kake tunani kuma? Yara ne 'yan cikin garin suka sa bindiga suka harbe su, musulmi. In ka ce me suka yi? Zama bature laifi ne? Ai su musulmi ne, kuma umara suka zo, kuma nan masallacin Manzon Allah ne, kuma harami ne, haramun ne a ɗauki makami, haram ne a kashe wani. Amma Turawan nan sun gama umara sun fito suna murna, yaran nan suka sa bindiga suka harbe su. Haka aka rinka yin abin nan cikin Makka da Madina, haka aka rinka yi a Riyadh da Jidda. Sai suka natsu, sai suka zauna da malamai, sai malamai suka ce musu, to kun san ƙasan nan tamu haramin Allah ne, ƙasa annabawa ce. To iyayenmu sun riƙe wa Allah amana, shi yasa Allah ya riƙe ƙasar. ‘Ya'yanku sun taso yanzu sun je sun yi karatu wurin Turawa, suna zuwa suna shigo da giya, suna zuwa suna fati, suna kaza. Mu dai muna ta wa'azi, ku masu mulki kun ƙi ku hana su. Mu abin da muke gani, ku hana yaran nan a koma a tuba ga Allah, shi kenan, iyakarta kenan, iyakacin maganar kenan. Suna karɓan wannan shawara, shi kenan. Kai kana gwamna, ka san ɗanka yana zuwa ya shigo da giya, wanda inda shi ba ɗan gwamna ba ne, ƙarya ne ya shigo da giya Makka ko Madina. Amma da ya zo wucewa za a gan shi da motar security, wa zai bincike ta? To amma tana ɗauke da katan 10 na giya. Za su je cikin Madina su samu hotel su shirya fati, su ta lalata, su ta shegantaka. Su malamai sun san ana yin haka, sai suke ta wa'azi, suke ta wa'azi. Abin da suke nufi, to masu mulki ko kuma ku hana. To.
Ba ku hana ba, domin me? 'Ya'yanku ne. To amma tun da bala'i ya kai yanzu kun neme mu shawara, eh, to 'ya'yanku ne suke yin waɗannan abubuwan. Don haka sai a je sai a sa sojoji, sai su je sai su ritsa wuri da ake fati, sai a samu wannan ɗan gidan gwamna ne, wannan ɗan gidan minista ne, wannan jikan wane ne, wannan kaza ne, a tattara su, a bubbuge su, a je a kulle su kwana 3, a ce kowa uwar shi ta yi haƙuri, za a hore su. Malamai, ku kuma ku ci gaba da gaya Allah mun tuba. Shikenan, sai ƙasa ta koma ta zauna lafiya. Amma me ba a yi a ƙasar nan? Ana yanka mutane yankan sa, ana fawa su. Yadda yanzu ake sai da gizzard, menene yake na kaza,